In ba manta ba, muna cikin wannan ayoyi da suke faɗa mana siffofin suwaye bayan Allah, suwane ne ibadar Rahman, suwaye waliyan Allah, suwaye waɗanda Allah yake so. To shine daga cikin siffofinsu Allah ya ce wallazina, su ne waɗannan da la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, ba sa bauta wa wani Ubangiji daban ma'a Allah, tare da Allah. Ma'ana suna kaɗaita Allah kaɗai suke wa ibada. Duk abin da yake nau'i ne na ibada, ba sa sarrafa shi ga wani Allah. Duk wani abu da ya kasance cewa Ubangiji ne yake mace da wannan aiki, ba sa tabbatar da wannan aikin ga wani Allah. Duk wata sufa ko suna da Allah ne yake banta da shi, ba sa ba wa wani Allah. Wannan shine hakikanin tauhidi. Duk abin da yake haƙƙin Allah ne wanda wani mahaluki baya masa tarayya a ciki, to bawa su waɗannan ba sa ba wani Allah wannan sifa ko wannan aiki. To su ne waɗannan. Abu na gaba, wala yaqtuluna nafsa, ba sa kashe numfashi, ba sa kashe rai. Su ba 'yan ta'adda ba sa kashe rai. Kaga wannan babban babban zunubi ne. Ba sa kashe rai allati harrama Allah, wanda Allah ya haramta a kashe ta. Ma'ana dan rai da Allah ya ce kada a kashe, to ba sa kashewa illa bil haqqi, face da gaskiya. Ma'ana ba face wato da wato ba ce da wato haddi na shari'a, sai dai wanda shari'a ta ba da izinin a kashe shi, to shine wannan galibi in sun yi kisa sai dai irin wannan. Amma haka kuro ka je kuna rigima da mutum ka kashe shi, Allah ya ce bai da wannan ba. Saboda ita numfashi, rai, idan duniya za ta haɗu ba za a iya samar da shi ba. To bai kamata kuma a ce za a ɓarnatar da shi ba. Shi yasa galibi kashe rai yake da tsananin hukuma a wajen Allah. Ba don komai ba, domin duk wanda ya kashe rai ya yi abin da duniya in sun haɗu ba za su iya yin sa ba. Allah ne kawai zai yake iya samar da rai ga ɗan adam. To kada a kashe, kada wannan ran a tafi da shi sai da doka daga wajen Allah. To bayan Allah ba sa kashe numfashi ta kowace hanya. Sannan wala yaznun, ko ba sa yin zina. Mana ba sa yin laifin nan na zina, shine su kusanci wata mace wadda ba tasu ba, ko kuma su sanya farjinsu a cikin gurin da Allah bai halatta musu ba. Bayan Allah, ibadur Rahman, ba sa yin wannan. A cikin wannan aya akwai sifofi guda nawa? Guda uku. To duk ba sa yi. Allah ya ce wa man yaf'al zalika. To saboda girman wayannan laifukan guda uku, bauta wani Allah, kashe numfashi, da kuma yin lalata, da aka ce bayan Allah na ƙwarai ba sa yi. Duk ka dubo ayoyin, faɗa ko ake suna yin kaza, ba sa yin kaza, suna yin kaza, ba sa yin kaza. Amma da aka zo aka ce ba sa yin guda uku, ba a wuce haka ba. Sai Allah ce wa man yaf'al zalika, dukkanin wanda ya aikata wancananka, dukkanin wanda ya aikata wannan abin da aka ambata, wato bauta wani Allah, kisa, lalata, Allah ce yalqa azaba, wannan zai gamu da ukubar laifin da ya yi. Yalqa azaba, lalle zai gamu da azabar wannan laifin da ya yi. Kaga da a ciki da Allah ya bayani a baya, ba sa kaza, ba sa almubazzaranci, ba sa kaza. Amma da aka zo wannan guda uku, sai aka ce ai wannan duk wanda ya aikata wannan to lalle zai gamu da Allah, Allah ba zai bar shi ba. Sai ce yudha'afu lahu al'azab, duk wanda ya yi waɗannan guda uku to za a rubanya masa azaba yawmal qiyamah, ranar alqiyama. Ma'ana rubanya azaba shine za a kama shi da laifin bauta wani Allah, za kuma a kama shi da laifin wato saban Allah. Haka kenan azaba ta yi mai kenan taro ga azaba ta bauta wani Allah, wanda ita wannan mutum zama mutum a wutar jahannama ba ta iya tsarkake mutum ga wannan. Ga kuma azaba ta saban Allah, wanda shine wutar jahannama take iya tsarkake mutum da wannan. Wanda da a ce babu bauta wani Ana yi masa fatan cewa mai yiwa yana iya shiga aljanna bayan an wanke shi iyaka girman laifinsa. To amma wanda ke gabo tonin Allah, ga kuma saɓon Allah, to wannan in ya shiga wutar jahannama ana rubanya masa azaba. Mana ba za a ce an yi masa azabar shirku kaɗai ba, ga azabar shirku, ga azabar kuma sauran laifuka. Shine rubanya azaba kenan ta shirku da kuma ta laifuka. Wa yakhludu fihi, sannan zai wanzu, zai dawwama fihi a cikin wutar jahannama, muhanan, abun wulakantawa. Allah ya kiyashe mu. To da Allah ya yi wannan, kullum Ubangiji ba ne so yake bayansa su tuba, kullum Ubangiji so yake bayansa su samu rahamarsa. Sai ce illa man taba. Ma'ana illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wanda ya tuba wa amila amalan salihan, sannan da ya wa amana, wanda ya tuba, ya tuba ga waɗannan miyagun halaye da aka ambata, wa amana, kuma ya yi imani, wa amila amalan salihan, kuma ya yi aiki, aiki na ƙwarai. Kaga nan bayan ya tuba ga wancan, sannan kuma sai kuma ya zo ya yi imani, kuma ya kuma aiki na ƙwarai. Daman imani da aiki na ƙwarai su ne mabuɗin shiga aljanna a karin farko. Imani da aiki na ƙwarai. To bayan ya tuba kuma ya zo ya aiki, aiki na ƙwarai, to fa ulaika, masu wannan sufofin, an tuba, an yi aiki na ƙwarai, an yi imani kuma aiki na ƙwarai, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Allah zai canja munanan ayyukan su koma kyawawa. Me yasa? Domin ya tuba. Da ya tuba kuma, sannan kuma ya kuma yi imani, ya aiki na ƙwarai, za a miya ayyukan nasa munana sai a mai da su kyawawa, sai a mai da su kyawawa. Za mu samu misalin yadda Allah yake canja ayyuka munana su zama kyawawa idan muka duba hadisin da Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Iman. Hadisi ne mai tsayi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la a'lamu akhir ahli aljannati dukhul aljanna. Zalla ke cewa na san ƙarshen ɗan ahalin gidan aljanna wanda ya shiga aljanna. Mana ƙarshen wanda ya shiga aljanna, manzala ce na san shi. Wa akhira ahli an-nari khurujan minha. Na kuma san ƙarshen wanda zai fita daga cikin wuta, wanda yana fita to kuma sauran ba mai fita kuma. To wanda duk mutum ɗaya ne, shine ƙarshen shiga aljanna, shine kuma ƙarshen wanda zai bar cikin wuta. Ba za a ce na san shi. Sai ce rajulun, ce wani mutum ne, yu'ta bihi yawmal qiyamah, za a zo shi ranar alqiyama. Fa yuqalu, sai a ce da shi, a'ridu alaihi shighara dhunubi. Allah ce bayan an fishi daga cikin wuta, Allah ce ku bujiran masa da ƙananan laifinsa, laifukansa ƙanana, ba manyan ba, ƙanana za a nuna masa. Warfa'u anhu kibaraha, ku ɗauke manyan, kada nuna masa manyan, a nuna masa ƙanana. Fa tu'radu alaihi sigharu dhunubihi, sai a bujiran masa da ƙananan laifukansa. Ka kayi kaza nan, kayi kaza nan. Fa yuqalu, sai a ce da shi, alimta yawma kaza, ka san rana kaza da kai kaza, rana kaza da kai kaza, rana kaza da kai kaza, wa amilta yawma kaza, a rana kaza kai wani abu kaza wa kaza. Fa yaqulu na'am, ina cewa eh, ina cewa eh, ba zai inkari ba, tunda ai shi ya san wuta, ceto yake nema. Sai ce Allah ce la yastati'u an yunkira min zalika shay'a, ba shi da ikon ya inkarin wani abu daga cikin wannan. Wa huwa mushfiqun min kibari dhunubi. A lokacin ana nuna masa ƙananan zunuban nasa, amma yana tsoron manyan. To shi ya san akwai manya da yayi, amma ƙanana ake nuna masa. Sai kada cewa eh, haka ne, haka ne. Yana tsoron manyan. An tu'rada alaihi, kada a ɗauko manya, ƙananan ma yake tsoro. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi, fa inna laka makana kulli sayyi'atin hasanatan. Sai Allah ce da shi, to gurin da kai munanan ayyukan nan, Allah ce duk na mai da su kyawawa, duk na mai da su kyawawa.
Fa yaqulu ya rab, ce ya Ubangiji, kada alimtu ashiya la araha hahuna. Ya Allah, na san ni wasu abubuwa manya, amma ba na ganin su a nan, ba na ganin su a nan. Eh, to kaga ai ba wuta ya shiga ba, to ai daga wuta yake dai an naka duk ya sha wuta, ai ya sha wuta ai. Eh, wannan manyan duk an kona su a wuta, ƙananan ne kuma aka yi masu afuwa. Yace ya Ubangiji, haka ne, amma ni ban ga manyan ba, ina jinjinawa. Fa dhahika Rasulullah, annabi da ya zo nan sai ya dariya cikin sahabbai, hatta badat nawajizuhu, har aka ga haƙoran manzon Allah. Wato manzon Allah sai ya dariya a wannan har zuwa ƙarshen hadisi. To mahallin shahid a nan da yake cewa wa'annan ayyukan da aka masa gabaki ɗayan su ƙanana ne, sai ce waɗannan duk an canja su, sun koma me? Sun koma hasana. Sun koma hasana. To shi ne abin da Allah yake cewa yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, inda Allah yake canja munanan ayyuka su kasance kyawawa. Amma nan wa ishe je wa Allah? Wanda ya tuba, ya yi imani, kuma ya aiki aiki na ƙwarai. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya tabbata mai gafara ne, rahiman, kuma Allah mai jin kai ne. Wa man taba, wanda ya tuba ga Allah, wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai, fa innahu yatubu ila Allah. To wannan shine yake yin tuba zuwa Allah, mataban, tuba wanda yake yardajje, ko kuma shine tuba wanda yake karɓaɓɓe a wajen Allah. Ma'ana ya yi tuba kuma yi aiki na ƙwarai, to wannan shine yake tuba zuwa ga Allah, tuba yardajje. Daga cikin, to bayan an gama, sai daga cikin sufofin bayan Allah, Allah ya ce daga cikin sufofin guda 11 ne, an gane ko? To daga cikin wayannan sufofi Allah ce wallazina, su ne wannan da ita ce sufa ta bakwai a cikin 11 ɗin, sufa ta bakwai kenan. La yashhaduna zura, su ne waɗanda ba sa yin shaidar zur. A wata fassara, la yashhaduna zura yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, su ne waɗanda ba sa yin shaida ta ƙarya, shi ne shaidar zur kenan, ɗaya kenan. Ma'ana ta biyu, wallazina la yashhaduna zura, su ne waɗanda ba sa halartar gurin saɓon Allah. La yashhaduna ai la yahduruna, wurin da ake saɓon Allah, wannan ba gurin zuwan su ba ne ba. Wannan da cikin sufofin ibadur Rahman. Duk wuraren da ake saɓon Allah, ake yin baɗala, ake yin abin da bai kamata ba, su ba sa zuwa wannan. Shine la yashhadu. Kalmar la yashhadu tana ɗaukar la yashhadu ma'ana shaidantarwa, ina zuwa da ma'ana a larabci min shahada. La yashhadu, ba sa min shuhud, ba sa halartar gurin. To kuma duk aya za ta ɗauki wannan ma'anoni guda biyu. Shi da za ku su malamai sun fassara kan cewa la yashhaduna zura, ba sa zuwa gurin ta'asa, gurin da ake bautawa Allah, gurin da ake ba daidai ba. Ko sai wasu masu fassara maka la yashhaduna zura, ba sa shaidar zur. Wanda ma'ana za ta iya ɗauka. Kuma dukkanin wannan yana daga cikin sufofin bayan Allah. Mutumin na Allah baya zuwa gurin sabon Allah. Mutum na Allah shine wanda yake baya yin shaidar ƙarya. Wa idza marru bil lagawi, idan in suka wuce bil lagawi, da gurin da ake yin shirme, ake yin abin da ba daidai ba, ba sa yin tarayya a ciki. A'a, marru kirama, sai su wuce suna masu mutunci. Ma'ana sai su wuce, sun ga guri ne aka je ana yin caca, ana yin abin da bai kamata ba. To in sun zo ba dilmiya suke a gurin ba, kawai sai su wuce suna masu kau da kai, suna masu mutunci, suna masu kau da kai, masu mutunci. A shi kenan ko? To shi kenan, to sai za mu ci gaba